Shugaban shiyar maza na wannan gida na marayu. Ni kuma kaɗai na san dalilin da yasa da ban amince ba a haɗa maza da mata a wannan gidan.
Ne abin da za ki ce kenan?
Eh.
Zaune. Hajiya Maryam, me za ki ce a wannan waje?
Ni a matsayina na shugabar shiya makarantar mata, ina roƙon hukumar ta ba da dama a ci gaba da cuɗanya maza da mata.
Ranka daɗe, wannan ba shi da alaƙa fa da abin da muke tattaunawa.
Ka bari in dire ai. Duk wanda ya ce zai aure su, sai abokanayensu su riƙa cewa marasa asali zai aura.
Ranka daɗe, haɗa maza da mata a makarantar nan ba ƙaramin bala'i zai jawo ba.
Insha Allah ba abin da zai faru, don ku na riga na yi musu kyakkyawan tarbiyya.
Tambaya ta a nan, ta yaya haɗa su ko cuɗanya su zai magance maganar da kika faɗa?
Hakan zai haifar da soyayya da ƙaunar juna a tsakaninsu har ya kai su zuwa ga aure.
Mansur, me yake kallo haka?
A Allah mai, ina kallon yanayin makarantar ne kawai.
Ok, ya kyau. Dama duk wani wanda ya zo muna gaya masa irin tsare-tsarenmu don ya san abin da zai yi ba.
To yallaɓai, gashi kuma ni na zo da nawa tsare-tsaren saboda ina ganin ana buƙatar canji.
Well, okay. But duk abin da ka shirya, ka gane, duk abin da ka tsara za ka yi, kafin ka aiwatar da shi dole ne ka sanar da mu mu ci yadda tsarin ka yake. Okay?
Assalamu alaikum. Sunana Mansur Abdulkarim. Ni ne sabon malamin da aka ɗauko muku da zai riƙa koyar da ku raye-raye, waƙe-waƙe da abubuwa na nishaɗantarwa. Na san za ku yi mamakin jin an ce za a riƙa koyar da ku wa'annan abubuwa. To ba komai ba ne ya sa illa saboda tunani da nazari da hukumar gidajen marayu ta yi, ta ga cewa kuma mutane ne, kuna buƙatar a nuna muku so, a ja ku a jiki, saboda kuma ku samu gata kamar yadda kowa yake da gata a ko'ina. Kafin ci gaba, in akwai wani mai tambaya cikin
Malam, wannan bayanin naka ya ratsa mu ƙwarai da gaske, don ba mu taɓa samun malamin da ya mana bayani kamar haka. Ko ba haka ba ne, malam?
Kun san ita dama rayuwa haka ta gada, daidan wani karkataccen wani. A in kuka za ku dubi 'yan gatan ma, za ku ga ba ɗaya suke ba. To Allah ya yi mutane daban-daban, da halitta daban, da ra'ayi daban. Kafin mu ci gaba da abin da ya kawo, ina so ɗaya bayan ɗaya ku riƙa tashi kuna yin bayanin sunan ku.
Ɗan Juma. Sunana Sunusi.
Sunana Usman.
Sunana Kabiru. Sunana Sani. Sunana Haruna. Sunana Muhammad.
Ita wannan hoton gado ne ka da mutane da kamar
Sunusi, wannan hoton Sunusi sun hoton alkawari ne ba.
Ka ji mutum.
Ba ni kana.
Aka kawai wata sai ya rikici da shi.
Shi ka gane.
Barka da zuwa wannan gida na marayu, Malam Mansur Abdulkarim.
Na gode, yallaɓai.
To, kamar yadda na gaya maka a baya, sama da shekaru 30 ina riƙe da wannan makaranta, kuma akwai tsarin da na tanadarwa su marayun da suke wannan makaranta. Babban abin lura da shi cikin tsare-tsaren da na shirya shine, wato dole ne zamto an kula da ladabi, biyayya, addini, tare da kyawawan ɗabi'u, al'adu. Ka gane? Waɗannan abubuwa da na lissafa maka su ne abubuwan da za a kula da su. Sannan kuma ban yarda da duk wani canji da wani ko wata za su kawo ba, matsawar zai saba wannan tsarin da na gaya maka.
Na fahimta.
Haka kuma Duk tsare-tsaren da za ka yi ya zamto suna kan layin na gaya maka.
Insha Allah za a kiyaye.
Ok, to wannan shine abin da yake gaba kuma ya bata. Kuma gasa da za a yi mai zuwa, har dai da darakta ne ya ce a yi, wannan ya saba wa ra'ayina. Amma abin da nake so da kai shine a kula, kada a wuce gona da iri.
Insha Allah.
Malam Mansur, a kula. Sai yawwa, ga kundin tsarin da na yi wa su waɗannan ɗalibai, komai da komai na ciki. Yawwa, madalla. Ka lafiya.
Fatima, daga yanzu za ki riƙa zuwa ina koya miki wasu abubuwan da baki gane ba.
To, to.
Kin ji ko?
To, na gode, na gode.
Ku kuma 'yan matan nan, na lura da ku kun gaji, ku koma hostels ɗin.
Koron da kake wani ke kin san fa, kin san da rawa ba dama kamar mazari haka nake.
Me sunanka?
Suna Shehu.
Shehu, ina ganin ka za ka wakilce mu a wannan gasar.
Assalamu alaikum. Amin alaikum. To a gaskiya yau ranar farin ciki ne gare mu. Saboda abin da zai faru bai taɓa faruwa a makarantar nan ba. Hukumar kula da marayu ta wannan jiha ita ce ta yi hoɓɓasa ta haɗa wannan gagarumin abu. Ba don komai ba sai don haɗa zumunci a tsakaninmu. Yanzu ba da wani ba ɓata lokaci ba, yanzu zan kira Fatima. Da Shehu Aminu.
So, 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 madalla. So, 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 madalla. Nake na soyayya a zahiri akan ƙauna da ban iya ba, amma Allah cikin halin karatuna ya bani shi hikayar su kai dole in ce madalla.
Ka tambaya ka amsa min, wai waye ce ka san ƙauna? Bara ka ji in furta abin da ya sa na ce na san ƙauna. Na yi da a can yara, tsaya ka ji batun ƙauna.
Yaudara mata ne nake gani suke Sosai ba su soyayya har zahiri har dai sosai bincike na abin duniyan da kake da shi bana jira.
Mace ta yi kira ka ƙyale ta, sai dai ta ce madalla. In an iya kuka sai dai ta kai wajen lalla, ta ciccire adadin sanka a zuciyar ta dallalla.
Sa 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 madalla. Amma mazaje akan ƙauna sai dai a ce musu madalla, ba su ɗaukar abin duniya ya zama sashen yin ƙauna. Zan kira masoya kar a shantake akan ƙauna.
Kasan zama a halin yau kuɗi suna da tasiri, rufin asiri a yau ɗin nan sai kana harkar kwari. Ashe kuwa idan ma mun yi bincike ai ba haufi.
Sannan zama a yayin kunci tasiri ko omo da kamace a dinga biki na gado cikin gawa, amma maza su sha bamban ba za mu ce jumla ba.
Shi ma mijin ranar da mace ta raunana hakikan ne, ya tsallake ya nemi wata ya yi ya bubbinne, da duk irin ƙaunar da kai a kansa shi zai ƙyale ka.
Sa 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 madalla. Sa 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 madalla. Sa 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 madalla.
Yanzu zan kira ɗaya daga cikin malamai domin ya zo ya faɗi wanda ya ci wannan gasa.
Da Allah maza, an ce mu ne fa kun sa abin da za ku.
Assalamu alaikum. Kamar da kuka sani, a kowace gasa kafin a cire gwani akwai abubuwan da ake la'akari da su. Kamar gasar rawa da waƙe-waƙe, ana la'akari da kalmomin da ke cikin waƙar, yadda ake rera ta, da mawaƙan suke taka. To bayan mun yi la'akari da wayannan abubuwa duka, muka ga cewa Fatima mun ba ta maki 72 cikin 100. Sannan Shehu kuma mun ba shi kashi 75 cikin 100.
Ina taya ka murna.
Ka burge ni. Ka burge ni sosai. Da fatan wannan zai ƙara danƙon zumunci tsakanin da kai.
Dame mu da zancen yarinyar nan. Ko kana son ta ne?
So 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 madalla.
Ko kana son ta ne?
Gaskiya ba zan yi ƙarya in cuci kaina ba. Na faɗa cikin kogin santa.
To mun samu masoya biyu kenan. Yanzu kaga sai ka bi tsokanin Nasir.
To yanzu ya za a ka same ta ku tattauna?
Haba, ai ku za ku taimaka mu.
To ba komai, ku zo mu je.
To shikenan.
Ba inda ike burge ni sai lokacin da ike ta yaudara a mata ne suke ta yi sosai. Wallahi bala'in burge ni a gurin Nazirai.
Wato ma kin ban dariya. Ni dai na lura da ciwon so ya kama ki.
Ƙwarai kuwa, faɗi kanki tsaye ki ƙara da ihu.
To yanzu me abin yi?
Me abin yi kuwa? Zulai, kin san ba mu da gatan uwa bari na uba waɗanda za mu kai kukanmu.
Yanzu kina ganin ba za mu iya zuwa mu je mu same shi mu gaya mai ba?
Zulai, kin san bai kamata ya mace ta tunkari namiji da irin wannan magana. Bai dace.
Eh to, kuma kin faɗi gaskiya.
Sai dai haƙuri kawai.
Sai ki haƙuri.
Kamar yadda muka saba, bisa ga wani dalili ko in wani abu ya taso, muna tara ku don mu yi muku bayanai akan al'amarin da ya taso. Haka ne? So na fahimci daga ranar da aka fara koyar da raye-raye da kaɗe-kaɗe a wannan gida kuke nema ku shagala, kuma dukkaninku kun san matsayinku, kuma kun san irin matsalar da ke damu. Saboda haka wannan gida kowannenku ya sani sananne ne a fagen ladabi, biyayya, ɗa'a, kyakkyawar aƙida tare da kamun kai. To amma bullowar wannan al'amuran suna nema su sanya ku kunnuwanku su yi ƙwari har ku shagala. Kuma ku gane aƙidan nan tawa ta ƙin sababbin abubuwa tana nan, ban sake ba. A kula, kowannen ku yi kula. Nan gida ne na ɗa'a da biyayya tare da kama kyawawan ɗabi'u irin namu, amma ba sababbi ba. An gane? Ba ta wajen su, ba ta wajen su, ba ka ji na kana kallon.
Barkan ku dai. Na san yau jikin ku ya sanyi saboda jin kalaman da Malam Kabiru ya faɗa.
Ladabi, tarbiyya, kamun kai da sauransu. Amma ina so ku fahimci wani abu ɗaya. Dukkan ku nan marayu ne. In har kuka ce za ku sa tunani a zuciyarku, rayuwa ba za ta muku daɗi ba. Saboda haka, ku ƙara nazari, banda yawan tunani. Kun ji ko? To.
Ina ta.
Malam, idan ba mu nutsu mun bi shi ba, ai sai ya ce mun bijire mishi.
Ni ba na ce ku bijire mishi ba ne. Kamar yadda kowane malami zai umarce ku, ni kaina ba zan umarce ku ku bijirewa shugaban makaranta ba. To amma abin da ke so da ku shi ne, ita fa rayuwa tana da yanayi. Yanayin nasa ko ba komai ba ne illa yadda za ka tafi da ita. Akwai wani ɗan takaitaccen bayani da zan muku. Labarin wani saurayi da wata budurwa da suka taɓa son junansu. Wato wannan saurayi ya haɗu da wannan yarinya, suka fara son junansu. Suka yi zurfi cikin ƙaunar juna. Ya kika shiru baki ce komai ba?
Me zan ce? Tunda ba kai latti ba.
Ina miki alƙawarin zan sake latti.
Na ga alama.
Ya alƙawarin, kin gama shawara?
Na shawarci mahaifiyata. Ta ce ta amince.
Lacika ne lacika, lacika, lacika ne lacika.
Lajiga ne lajiga, lajiga, lajiga ne lajiga.
Zato ake da wasa ne, ko kashi ne, ina ta wai hauka ne, a'a. Na yi nutso na fito, ki karɓa kyauta na baki.
Tsofa tabbaci kai ne, bincike kai ne, raba mu ne fa ɓarna ce. Oh oh. Kar ka ji wai rantsuwa, na yi raba mu da rai zan yi birki.
Raba mu ginshiki na ne, mazautuwa na ne, zaman muka fitar kai ne, a'a. Na yi kira na taho, don Allah ki zo ki min ɗauki.
Dai ana yi ta min huɗu ba, sai ka ce dabba, dai na so haba haba, oh oh.
Lajiga ne lajiga, lajiga lajiga ne lajiga.
Kauna fatan bari na ne, bai sani kawa ne, a rayuwa fa ne aune. Oh. Na yi gudu na yi haki domin so nake kimin ɗauki.
Gaman mu ya zama dole, mu je mu dan hole, a zo ka zo miyo tsalle. Oh. Ya ka taho mi rawa, dan yau babu fa mai taka burki.
Lajiga ne lajiga, lajiga lajiga ne lajiga.
Lajiga ne lajiga, lajiga lajiga ne lajiga.
Lajiga ne
Lajiga, lajiga, lajiga ne lajiga.
Sugra, haɗuwar mu da ke ta canza min rayuwa gaba ɗaya, kuma amincewa da kika zaki aure ni ya ƙara min ƙwarin gwiwa da hazaƙa. Don in ba irin goyon bayan da na samu da gare ki na samu ba, ina maraya, ya zan yi da kaina? Na rubuto miki wannan wasiƙa ne don in miki godiya. Sai an jima. Naki kuma mijinki insha Allah. Murtala Jibril.
Sukura! Sukura! Na'am! Gani nan.
Ke? Sugura! Ke Sugura!
Na'am!
Wannan wasiƙa wai.
Ta wani ce.
Me dangantaka ki da shi?
A gidan marayu yake kuma.
Kuma me?
Menene?
Wato abin da nake kakkaucewa shine za a tabbatar da shi a gidana?
Yaron da zai aure ta ne.
Wake? Wato abin da nake kauce shine za a kawo shi nan? A kashi a gida a tabbatar da shi? Kuma ke da saninki ake shirya min wannan mummunar aƙidar a gida?
Ka gani ne ba wani abu ba ne malam.
To ji mana, ban sa ki a wannan makaranta ba sai don in ƙara wayar da kan mutane don mutane su fahimta su ci gaba da kawo 'ya'yansu makarantarsu. Don haka daga yau na cire ki daga wannan makaranta.
Haba malam.
Ki kuma daga yau kar kunne na ya ji, kada in gani a ce irin wannan shigantaka da mummunar aƙida tana shigowa ta gidana. In ko ya sake faruwa, kin san halina, kai zai ɓaci.
Dan Allah ka yi haƙuri malam. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ki yi haƙuri kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Zan lallashe shi in Allah ya yarda zai yarda kin ji ko?
Ki sani Abba, ko na gaya miki ba yadda zai yi ba.
Ba komai ki yi haƙuri. Zai sauko ne. Kin ji ko?
Ko ta kwantar da hankalinta ko kar ta kwantar da hankalinta, ni yanzu na raba tsakaninsu da wannan yaron.
Na sa je na rubuta takarda na sa an kori shi. Ba tare ma da ni na ga idanunsa ba, me zan gani a idanunsa? Na sa an kore kuma duk inda zai ci ba yadda za a ɗauke shi a makaranta.
Haba malam. Allah kai haƙuri mana, me yasa kai haka?
Kin fa san halina. Ni fa a gidana duk inda nake umarni na za a bi, ba mahalukin da isa su canza ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri, zai sauko ne, kin ji? Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna lafiya? Suna la ilaha illallah. Malam, malam, malam. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
No, no, ka gani. Ka gani. Wai Allah. La ilaha illallah.
Na zuwa.
Gidanmu zan tafi, saboda zamana da kai babu fa'ida.
Me dalili?
Dalili saboda mummuna aƙidan nan taka ta sa 'yata ƙwaya ɗaya tak na rasa ta. Saboda haka duk lokacin da na ga fuskarka, wallahi idan an tuna bakin ciki ne yake kama ni.
Habiba, bari in gaya miki, ko ki ji ko kar ki ji, wannan ya rage naki. Ni dai ban ce ki tafi ba, kuma in kin tafi ba da izini na.
Ai ba yau ne ranar amincewa ka ba, Kabiru.
Kabiru.
Salamu alaikum Hajiya.
Amu alaikum salam. Sannu yaro.
Ni ne Murtala.
Allahu akbar.
Masoyin Sugar.
Sarki.
Na so miki ta'aziyya amma na rasa yadda za in same ki sai yanzu da Allah ya sa na ganki.
Allahu akbar. Wannan ta'aziyya ai ta mu ce baki ɗaya da ni da kai. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin. Kuma na roƙon alfarma ne a gurin ki Hajiya.
Kamar wanne fa?
Ni maraya ne. Ba ni da kowa a rayuwata.
Gidan nan na taso, ana aka tarbiyyantar da ni. Yanzu malam ya sa an kore ni ba tare da ya kira ni ya ji abin da yake taɓa ba. Bai san me ya tsakanin na ta sukura ba ya sa aka kore ni. Yanzu ko a hanya ya gani ba zai iya gane ni. Dan Allah ki taimake ni ki mai magana ko a dawo da ni makarantar nan in ci gaba da karatu na.
Kai kanka ka san halin malam, murɗaɗɗen mutum ne. Ba wanda zai isa ya masa magana iji akan wannan magana taka. Amma ni dai shawarar da zan baka, ka yi ƙoƙari ka je ka nema a wani gurin, kai ta yawo kana nema har Allah ya baka sa'a ka samu wani gurin inda za ka zauna. Ka ji Allah kuma ya bada sa'a.
Na gode. Kun ji labarin ɗalibin da Malam Kabiru ya sa aka kora daga makarantar nan ba tare da ya gan shi ba, bai san ya yake ba, bai kuma san me ya shiga tsakanin shi da ‘yarsa ba. So yana da illa, amma wannan zai zama abin da zai sa ku ji tsoron yin soyayya, saboda Allah ne ya umarce ni da ni soyayya har soyayya na ta kai mu ga auratayya.
Yaron yake nan.
Allah kaɗai san halin da ya shiga, saboda Malam Kabiru yana ganin ya sa mai sallama da duk inda ya je a faɗin ƙasar nan babu makarantar da za a ɗauke shi kuma babu inda za a karɓe shi don ba shi da gata. Zan kuma sai an jima. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yalla bai, cewa kai kana kira.
Eh, wato na samu labarin abin da kake koyarwa. Eh, dangane da abin da ka koyar ya saba ka'ida.
Amma yana bai, kamar da na gaya ma da farko, akwai nawa tsare-tsare da na kawo saboda wato abin da ke so in koya musu ya kasance ya samu armashi.
Ka je ka duba kundin tsari na da na baka. Ban yarda da canji ba kowane iri.
Wannan haka yake.
Ka gane?
Haka ne.
Ka kiyaye da abin da na ce.
Insha Allah za a Za a aikata Allah ya.
Kuma aikata shi.
Kana ganin za mu samu hanyar fita kuwa?
Ba za a rasa hanya ba. Mu ta bin wayar har sai mun samu hanyar da za mu fita.
Kun ga da Malam Mansur kawai muka samu ya taimaka mana.
Ba za a yi magana Malam Mansur da ba haraba makarantar nan.
Gaskiya ma ni ba zan bi ku ba. Kawai sai kun dawo.
Za ka je ba?
Eh. Kawai sai kun dawo.
Sai mun dawo. Sai mun dawo. Farauta za ku ne?
Na dan yawo kawai muke mana.
To a duk lokaci kasance masu faɗin gaskiya, saboda babu abin da wani mahaluki zai iya yi. Ta haka za ku ci ribar rayuwa. Ta mu.
A duk lokaci.
Ku sake ku riƙa faɗin ƙarya.
Gaskiyar nan dai ita ce makami da wannan kuke so a rayuwar.
A barka ne. Na gajiya. Na Allah muna tambayar wata mare ne Fatima.
So, zan yi zan dangantar ku da ita?
Yar uwan mu ne muka ji labari tana da.
Ai dai ina.
Wace.
Fatima muke nema. Eh, muna son ta zo yanzu. To, sai an jima. Ina nan zuwa.
Na.
Sannu ku da zuwa.
Yawa.
Sannu. Sannu ku da zuwa. Barkanku da zuwa.
Yawa, barka dai.
Ha'a, me ya fito da kuwar haka?
So.
So.
Da yanzu a taƙaice, abokina ne ya nuna na ra'ayinki. Shi yasa muka zo ina babban abokin shi in kulla dangantakan tsakanin ke da shi.
To, ban ƙi taku ba. Amma a gaskiya sai na yi nazari a kai, sai na yi tunani. Ko za ku iya bar lokaci ne tunani a kai?
To, babu komai. Za ki ɗan yi tunani a kai. Ya buga ga kin yi shiru.
Na ce da kai sai na yi tunani a kai ko?
To shi kenan, ba komai. Ba za mu koma. To, muna jira a tunanin naki.
Sai an jima.
Sai an jima.
Na ce na kuka je?
Ya? A kun dawo ne? Kun karɓo saƙon nawa? Saƙo?
Sako?
Saƙo da na baku mana zuwa cikin gari.
Mun karɓo.
To ku tashi ku.
Kana nufin kai ka aike su?
Ni na ke sayan laɓe.
Same na ofis.
To.
Na lura ƙwarai da gaske kana nema ka gurɓata marayun gidan nan da irin miyagun ɗabi'unka da ka zo da su.
Yalla bai kawo wannan magana kuma?
Laifinka shine ka aika yara cikin gari.
To ina roƙon afuwa, a yafe mun.
To shikenan, an yafe ma. Amma ka sani kada wani abu makamancin wannan ya sake faruwa.
Na gode.
Abu lura ƙwarai, idan irin wannan ya sake faruwa to fare zai ɓaci.
Za a kiyaye.
Gasar da aka yi wancan karan ya ƙayatar sosai. Yanzu saura shirye-shiryen bikin al'adun gargajiya da za a ike tafa kwanan nan za a yi. Ko kuna da abin da za ku ce?
Ina nuna godiya ta game da wannan goyon baya da ka ba mu, sa'annan kuma ina roƙon alfarma a ci gaba da haɗa maza da mata don kowa ya fito da nashi gwanzo.
Subhanallah, subhanallah, yalla bai. Wani abida ce a haɗa maza da mata? To babu tsari, ni babu haɗa maza da mata a tsari na zai yi ba.
Ni ina ga ba son ra'ayin zuciyan wani za a bi ba, don ban taɓa ganin inda aka yi wasan gargajiya ba maza da mata ba, don ko Larabawa ma ba haka suke yi ba.
Ba ki fa da wata hujja da za ki gaya min wadda za ta ja hankali na in yarda a ce za a haɗa maza da mata.
Babu. A tsarin dokokin makarantar nan ba ta amfani da ra'ayin wani in ba da hujja. Saboda haka dole ne za a haɗa mata da maza su yi wannan bikin, amma a sa ido a kansu.
Roƙonku masoya ku saurare ni, ku ɗauki ɗabi'a ta girma ta so ba raini. Hakan in an yi shi haƙiƙa fa an bi umarni. Mu kyautata ƙauna a rayuwa mu samu salama a ƙauna iye.
A dinga bin umarnin Allah, komai in za a yi kar a cakuɗe jallala. Idan ko ka yi ɓarna ba za ka yi a wahala. Mu ɗau zancen nan mu dinga yin gini a cikinsa don Allah.
Allahu gabini ya fara zancen ai ƙauna, sannan ya hukunta duka mu dinga ƙaunar juna. Mu nuna karama ga ƴa mace a dukkan juna. Mu ɗau soyayya a tun da fari ya jagoran auren mu iye.
Ka same ni a ofis.
Koma hostel.
Sai principal ɗin nasu ya ban soyayya. Ni ma baki gani. In ji gaba na ne.
Yaya Fatima?
Ah, na'am.
Tun ranar nan ba mu sake ganawa ba.
To, tunda kai ne namiji, ba kai za ka yi azama ba? Ai kai za ka yi azama.
To ai gani na zo.
To, ina sauraron ka.
Sakamakon tunanin da kika yi akan abin da nake so miki.
To, ban gama nazari a kai ba, sai na yi nazari.
Yanzu ya za a yi kenan?
Ah, to ya za a yi kuwa? Ai na faɗa ban yi nazari a kai ba, sai na yi nazari, ko? Eh. Jimana, da Allah jimana. Da Allah ina su Shehu suke?
Suna can.
Suna can. Zo mu tafi.
Malam Mansur ya kawo mana ɗabi'a mai amfani a makarantar mu.
Ai Malam Mansur ya zama tamkar uwa da uba a gare mu, sai dai mu gode wa Allah.
Haka ne. Ah, Musi.
Sanusi.
Haka yi.
Ka ce mutumin shi da amaryan ne.
Right. Ita ce.
Shehu.
Na'am.
Kai na zo gani wallahi.
Ni? To. Hajiya, na zo ganki ne dama game da maganar yaran nan.
Ina sauraron ka.
Wato yarinyar nan Fatima da ɗaya daga cikin marayun nan suna son juna. To kuma shine na zo in samu goyon baya a gurin ki.
To, ni wannan magana da ka faɗa na yi farin ciki. Dama kuma haka ake so. Wayannan yara ina fata su samu kyakkyawan tarbiyya, kuma sun samu. Kuma yanzu abin da muke roƙo, Allah ya ba su miji na gari.
To a dama abin da nake ji ba wani abu ne illa Malam Kabiru. Kin san baɗaɗɗen mutum ne. To in ba na samu goyon baya daga gare ki ba, abin shiriri cewa zai.
Na san halin Malam Kabiru, zan ba da goyon baya. Insha Allah kuma za a yi nasara.
To ni zan koma.
Abin da nake so da kai yanzu, ka kawo yaron, kuma zan tuntuɓi ita Fatima don ji abin da za ta ce.
To na gode. Sai an jima.
Ka gaida gida.
Na karanta wani labari na wata gagarumar yafin da aka yi bikinta, wai ita Fati Muhammad da wani Sani Musa mai iska.
Ƙwarai da gaske.
Kai, an ce bikin nan fa.
Malam Mansur ya ce zai kai wajen Fatima.
Da gaske kake kuma zolaya ta kake?
Da gaske nake. Lalle ka ce Allah sarki, mafarkin ka ya zama gaske. Ni ko ni na nan ma ina neman ta soyayya amma na rasa.
To ai gwanda ku ni da ku ƙarshen soyayya ban taɓa yi ba.
To yanzu ya ke ciki?
Akwai dabara, ya ce zai bani dabara.
Ina jin ka, wace dabara?
Ya ce zai zo, ɗaya daga cikin zai kwanta rashin lafiya. Sai san hanyar zai yi fitar da mu.
Lallai mutumin nan
Ainihin shi kenan.
Allah ba za mu ɗan abin.
Ranka dai. Dama na so in gaya ne akwai wani yaro da ba shi da lafiya. To za a kai shi asibiti. Shine kuma na ce bari zuwan sanar da kai dan cikin gari za mu je.
To, ku je, amma a da akan lokaci.
To yalla bai.
Ina saurara na idan suka zo kada ki ji kunya, faɗi ra'ayi.
Assalamu alaikum.
A'a,
Assalamu
Salamu alaikum.
sannun ku da zuwa.
alaikum.
Sannun ku da zuwa. Tashi ki kawo musu ruwan sha mana.
A wa ba ku yau.
A'a, ba za ku sha ba.
A ba ku.
Me yasa?
Ba damuwa wallahi. Mu za mu koma yanzu yanzu ba.
Sannun ku.
Yawwa.
Sannun ku da zuwa.
Wannan shine angon. Wannan da wannan kuma abokansa ne Naziru da Shehu.
Su ba samu matan da za su aura ba ne?
A shi wannan bai samu ba tukunna. Wannan kuma wani alƙawari ne da ya riƙe tun suna ƙanana shi da wata yarinya. Za ki ga yana yawan yawa ma da hoton na.
Mu ga hoton?
Ai ba ka san da shi nake yawo, ba na rabuwa da shi saboda alƙawari.
Naziru,
Na'am.
babanka soja ne kan yi rasu?
Eh, soja ne kamar su.
Naziru, ka manta ni?
Na manta ki.
Ni ce Zara.
Zara. Ina Umma?
Umma da Abba na sun rasu a hatsarin mota. Goggo Adama sanda za ta yi aure shi ne ta kawo nan gida.
Rayuwa kenan. Wani lokaci kana cikin baƙin ciki sai ka tsinci kanka cikin farin ciki. Wani lokaci kuma daga farin ciki ya koma baƙin ciki. Ya kamata ku zauna ku yi nazari. A san wanda zai haƙura ya ƙyale wa ɗan uwansa yarinya. Ba komai malam. Za su sasanta. To, zan dawo da shawarar da kuka yanke. To, yanzu ya ake ciki?
Ni na riga na gama nazari akan maganar nan, kuma na yanke hukunci bar mishi ita domin irin halin da ya shiga a kanta.
A'a Naji, tun kuna ƙanana kuke soyayya da yarinyar nan, dalili ya raba ku. Gashi Allah ya sake haɗa ku. Gaskiya alƙawari bai ce haka ba, ni na ban ma ita. Sanusi.
Hajiya, gaskiya a cikin wa'annan guda biyu duk ba wanda nake so.
Ni what? Ba wanda kike so. Amma kika sa su suka zo?
Hajiya, yin haka ba laifi ba ne. Ni abokinsu shi ya fi kwanta min, ni shi nake so.
Yanzu kin mai da ni ƙaramin mutum kenan a wurin su ko?
Allah ya wuci zuciyarki, Hajiya.
Hajiya, ai kar ki ji haushi, dama ta daɗe da gaya min cewa ita an har zai yiwu ta samu mijin aure, ita Shehu take so.
To, ba abin da zan ci, Allah ya sa haka shi ya faɗi.
Aiye.
Ganye kore launin kore ganye, shi ma kore sai dai kore aiye. Ki bani so ya illa kana nake yin zalla. Bar jayayya dan Allah aiye, kar da kiki na yi roƙon ƙauna aiye. Wallahi ni na soki, hakan fa zai fishe ki ki aure wanda ya fi ki soyayya aiye, shi zai bar ki ki wala ki shagalin ki aiye.
Wallahi ba ni da niyya, ƙaunar ka ne jayayya, domin halin soyayya. Ba a dole sai maslaha ayye, haƙuri zan baka dan ban ƙaunar ka ayye.
Tun da farkon fari nake ta san mai tsari, rabo mu kai babu shiri. Soyayya ta ni na riƙe aiye, tun a ƙanana akan yori na aiye. Tun da na tarko kamun a yau mai maiko jiya kalar da taku. Karkin je ni don Allah iye, tun da ilahu ya mai shi aiye.
Lalle fa ni ka nuna, kana riƙon amana, ka so a baki ka tauna. Kai ma ka ce da cancan aiye, zancen ya wuce bar zancen ƙauna aiye. Da kai nake soyayya, a raina ba jayayya, ka so ni sana hanya. Na san birki kan soyayya aiye, zan shiga ba shakka aiye. Ki je ga mai ƙaunar ki, ni ma ina begen ki, amma fa mai mulkan ki. Sai mai san ki zabar so ai, mai tsanani shi ne zai fishe ki ai. Jojo soyayya ta lulluɓe mu a kurya, ta kai mu ba jayayya. Ta fishe mu beji mai yin sa ai, zafi ki darje wanda soki ai. Ganye kore launin kore ganye, shi ma kore sai dai kore aiye. Ganye kore launin kore ganye, shi ma kore sai dai kore aiye.
Dole ka yi haƙuri. Kai namiji ne, ita ko mace ce. Zuciyarta akwai rauni. In ka ce baka amince ba, sai ta iya kanta wallahi.
Malam, ai alƙawari bai ce haka ba. Bayan ga yadda suke soyayya da ita ne.
Na sha gaya muku ba su ɗaya ba su biyu ba. Ita soyayya haka ta gada. A wani lokaci abin da kake so sai ya wahal da kai. Kana neman shi amma ka baka same shi ba. Wani lokacin kuma sai ka yi nasara ka same shi.
Saboda haka ku mai fatan Allah ya bashi zaman lafiya da ita, sa'annan ku kuma Allah ya kawo a suka dace da ku.
In kuma ban amince ba fa? Na ce in kuma ban amince ba fa? Je office. Je office ku jira ni. Mansur, na fahimci duk abin da kuke ciki tintini da kai da Hajiya Mairo, da irin kulle-kullen da kuke yi na lalata tarbiyyar yaran nan. To na san komai, zira muku ido kawai na idan ga gudun ruwanku. Sai kun zo ƙarshe sannan nuna muku iyakau. Zan yi tafiya idan Allah ya kai mu gobe. Amma ina so in shaida ma cewa kafin in dawo in ga takardar ka ta barin aiki akan tebul ɗina. Iya?
Zai yi wuya Malam Kabiru. Lokacin da aka ɗauke ni aiki a gidan nan, sai da na sa ka sa hannu akan babu abin da ya isa ya sa in bar gidan nan sai bayan shekara guda.
Gaskiya ne. Wannan yana daga cikin tsari na. Amma fa Mansur ka sani zan iya canzawa saboda ra'ayina ne in canza din.
In ba zan manta ba, da bakinka ka gaya mu, kai mutum ne da ba ka san canji a duk wani tsare-tsare irin naka. To in ku har zaka bi wannan tsari da aƙida taka, bai kamata ka sallame ni ba.
Mansur, yau sama da shekara 30 a makarantar nan babu wanda ya taɓa ja da ni. Kuma yaran makarantar nan suna da tarbiyya, suna bi na sau da ƙafa. Saboda haka baka isa ka ja da ni a makarantar nan ba.
To yallaɓai, ai tsoron ka suke ji, sai sa ko tsinke ka aji ba su iya tsallakawa ba. Amma ni so na suke.
Ai kuwa inda aka samu tsoro nan tarbiyya take.
Yallaɓai, tsakanin tsoro da so, dole ne so ya samu fifiko, saboda so shi ke haifar da soyayya, tsoro kuma ya haifar da ƙiyayya.
Mansur, na gaya ma duk kafin dawo na je takardar ka ta barin aiki. Na ji ko?
Malam Kabiru, kana da ra'ayi, amma wannan karan ba za ka yi nasara ba. Ba za ka yi nasara ba.
Labarin ku ya bazu ko ina a cikin gidan. To ina so kowannen ya yi tunani da kansa. Ku yi nazari daga ina kuke, su waye ku, me ya asalin ku, ina za ku. To daga yau kar in ji, kar in sake ji ko in gani an ce ɗayan ku ya sake aikata irin wannan. In ko mutum ya ƙi, to shi da gidan nan har abada. An gani?
Kamar yadda na kawo shawara a baya, ga shi yau ta yi rana. Sai dai akwai wasu marayu, Fatima da Shehu, suna son juna.
Me abin yi? Kun samu goyon bayana kuma duk taimakon duk irin wanda kuke so za ku samu.
Yallaɓai, muna so inda hali a yi mishi izini ya riƙa zuwa cikin gari yana koyon sana'a ko zai iya riƙe iyalinsa.
Wace sana'a zai yi?
A yallaɓai, cikin samarin da suke gidan marayu ka ba wanda kashi iya raye.
Zai samu hali ya samu ɗan dandali haka a kewaye dandalin, mutane su riƙa shigowa suna kallon wannan raye-raye suna biyan kuɗi, kaga ai zai samu kuɗin da zai iya riƙe iyalinsa.
Masu na ga alaman kana ɗaya daga cikin masu son ci gaban gidan marayu ne. Saboda haka na muku izini.
Shehu, Naziru, Sunusi, haƙiƙa bautar ta burge ni ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗi saboda kun fahimci inda na sa gaba kuma kun bani haɗin kai. Kamar yadda nake gaya muku kullum, duk abin da kake so ko ya yake, komai kyansa komai rashin kyansa, kar ka ɓoye, fito ka faɗa kuma ka nuna. Yau Allah ya kawo lokaci da Shehu zai fara cin gashin kansa. Saboda haka ina so kuma da ku nemi wani abu da za ku dogara da wani, don ku maza ne ba mata ba. Zama a gidan nan ƙarewa ne ba abu ne mai kamata ba. Ya kamata ku bar nesa. Ku yi tunani za ku dogara da wani, saboda ku maza ne ba mata ba. Ku ba ni
Mun gode. Same na ofis.
Na'am.
Shehu, Sunusi, Nazir. Bincike ya nuna dukkanin abubuwan da kuke a makarantar nan sa ku aka yi. Ko? Saboda haka ku je yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba ku rubuto min takardar neman afuwa. Kuma a cikin takardar ku jaddada cewar tunzura ku aka yi kuka aikata wannan abu. Kun ji na gaya muku?
Ai labai ba haka ba ne. Duk abin da ka ga mu muka sa kanmu.
Ra'ayin ne yallaɓai.
Ai yallaɓai, tunaninmu ne kawai ya ba mu haka.
Sannan ku da kyau masu ra'ayi. Ya yi kyau. To ku je, na ba ku awa 24. Duk abin da ku sani na ku a makarantar nan ku tarkata. Kun ji na gaya muku? Get out! Barka dai.
Lafiya Ka samu sako na?
Na gajiya. Eh, ɗazu ne ma yara suka yi bayani.
A dalilin abin da sa ka kira ni, ina tunanin kan Malam Mansur, na ga alamar yaron nan mai nutsuwa ne mai son ci gaba.
Na'am. Yallaɓai, ni yanzu ba na zo ne akan a san yadda za a yi a sallama daga aiki. Saboda irin mummunar ɗabi'ar da yake koyawa yara.
A ba Malam Kabiru, menene mu a game da tarbiyyar yaran nan? Gashi sun fara tashin neman abin kansu.
Yallaɓai, na so ka gane yin haka fa gare mu illa ne akan marayun da suke hannun mu.
Yara 1000 ne muke da su a makarantar nan yanzu. In ba mu samu hanyar da za su fara cin gashin kansu ba, a sai mun san za mu sa su. Ya kamata ka yi nazari akan wannan magana da na gaya maka.
Na zo roƙon afuwa. Ka yafe mu, ka yafe wa yaran nan. Kuma dan Allah dan Annabi, kada ku sallame su akan laifin da ba su suka aikata ba. Duk abin da kaga suna yi, ni ne zan zuga su suke yi.
Mansur Abdulkarim, yau ka yarda inda tsoro yake a nan tarbiyya yake. Ka yarda tsoro yana son gaba da komai. Idan har kana so gafarta musu, to gobe idan Allah ya kai mu ka tara su gaba ɗaya, ka tsaya a gabansu, ka buɗe bakinka ka gaya musu duk abin da kake gaya musu ƙarya kake, yaudara su kake. Kuma sai a gafarta musu. Ba?
To sai da safe.
Mansur, bari in gaya maka wani abu da ban taɓa gaya wani mahaluki ba. Ka gane? Da makarantar marayun nan gaba ɗayanta maza da mata a haɗe suke. Amma ina da ya ƙwaya ɗaya tak wanda wani ɗan iskan yaro daga cikin marayun ya zo mata da zancen banza irin wannan naku wai so. Na raba su, na kuma kori shi yaron ya tafi, wanda duk ƙasar nan ma ba inda za a je a ɗauke shi a aiki. Ina can yanzu yana yawan iskancinsa. Sanadiyar haka ‘yata ta kashe kanta, matata da aka yi min auren fari da ita ta fita ta bani. Amma duk da wannan ban canza aƙidata ba. Kai tunani da kanka, na rasa ɗan da na haifa ƙwaya ɗaya tak, na rasa matar da na aura auren fari, duk na rasa, ban canza aƙidata ba. Akwai malukin da ya isa yanzu ya zo irin ka ya canza ni? Ba zai yiwu ba. A gani?
Yallaɓai, wannan magana da ka faɗa ta so su wani ɓangare na zuciyata. Yaron da ka kora kake ganin zai shiga duniya ya galabaita, ya wahala, ya wulaƙanta, yau shi ne a gabanka. Shi ne ya zo da wannan kalma da kake cewa ta yaudara, ya cusa wannan aƙidar a zukatan yaran da suke ƙarƙashinka, kuma suka amshi aƙidar suka yi watsi da taka.
Murtala?
Eh, Murtala. Malam Kabiru Ishaq Nasidi.
Kabiru Ishaq Nasidi.
Yau na kira ka da sunanka na gaskiya. Ko ka ƙi ko ka so, na yi nasara a kanka. Saboda ga ka nan yau a gaban hoton ƴarka da ta mutu sama da shekara 8 da suka wuce. Ni kuma gani ko hoton ta ban da shi. Sai tsabar soyayyarta da ta kwanta a cikin zuciyarta. Ka ce baka yi da kalma ba, amma ka ajiye hotonta, kullum kallon hoton kake. Yanzu shigowa ta a gaban hoton na tare da kai. Sa'annan kuma ka ce baka yi kalmar nan ba. To ko ka ƙi ko ka so, ni ne a sama. Duk inda so yake, dole ya samu fifiko akan tsoro. Sai da safe.
Duhu ya yaye, amma banda cikin ko banda wanda yake a gidan nan. Na san za ku yi mamakin irin waɗannan kalmomi da suke fitowa daga bakina. To ba wani abu ne, kuna gani na, amma idanuwanku a rufe suke. Abin da nake nufi shine wannan mayaudari ne. Ya shigo gidan nan da wata irin sabuwar yaudara wanda ya mata laƙani da suna wai so. To abin tambaya shine, shin kun taɓa tambayar kanku da kanku cewa me ya so ɗin nan? Ko ku kun taɓa tambayarsa shi ya yi muku bayanin abin da yake nufi so? Saboda haka yau ita ce ranar da zan san menene so don ya muku bayani. To Mama Mansur, bismillah, sai ka mana cikakken bayani game da so.
Kamar yadda addinin ya nuna mana, so ya kasu kashi huɗu. Na farko, akwai soyayya tsakanin Ubangiji da bawansa. Wannan ya haɗa da soyayya irin ta annabawa, waliyai da makamantansu. Na biyu, akwai soyayya tsakanin mutum da mahaifa. Wannan shine soyayya tsakanin uwa, uba, ɗa, kaka, jika da sauransu. Na uku, akwai soyayya tsakanin mutum da wata halitta da Allah ya yi, ko bishiya, ruwa, rana, a riga da abubuwa makamantan haka. Sa'an nan na huɗu, soyayya tsakanin namiji da mace. Ita ce in ta ɗore take zama auratayya. Allah ya ji kan magabatanmu. Ko kun taɓa zama kuna tunanin wasu 'yan uwanku, iyayenku da suka rasu ko kuma makamantan haka? To, so shi ya sa ku kuke tunanin su. Da ba kwa san su, ba za ku yi tunanin su ba. Wannan bawan Allah shi ne ubanmu, shi ne uwarmu, kuma shi ne mai kula da mu gaba ɗayanmu nan. In wasu daga cikinku ba za su manta ba, in sun taɓa shiga gidansa, za su ga hoton 'yarsa da ta rasu sama da shekara 8 da ya wuce a rataye.
Kaka yi mutane rashin kunya mana.
Su shiru. To tun da ya fahimci abin da nake nufi, alhamdulillah, kuma sakamakon cin mutunci da ake so a yi wa wasu daga cikinku da suka fahimci inda na sa gaba, ga takarda ta barin aiki na rubuta.
Haka ne. Bahaushe ya ce, mai laya kiyayi mai zamani. Gaskiya ne. Sama da shekaru 30 da suka wuce ina jagorancin makarantar nan. Ban taɓa faɗa wani ya musa ba, ban taɓa cewa i wani ya ce a'a ba.
Ban taɓa ratsa kara a wani guri ko a wata kan hanya ba, waninku ko malami ko kwaɗa ma'aikatan makarantar nan ko cikin ku ɗalibai a ce wani ya ƙetara ba. To amma yau gashi na yi tsawa ba ku bari ba, na sake tsawa ba a bari ba. Lallai na gamsu cewa lokacina ya ƙare, kuma yanayin rayuwarku ta canza. Don haka lallai akwai buƙatar canji a yanayin zamantakewa. Malam Mansur, na tabbatar makarantar nan gaba ɗaya da waɗannan marayu da Allah ya ɗora jagorancinsa a wuyanmu akwai buƙatar canji, kuma babu wani wanda ya dace ko ya cancanci ya jagorance su irin. Ni yanzu na gamsu, na kuma danka maka ragamar gidan nan gaba ɗaya da ka ci gaba da jagoranci. Kuma Allah ya muku albarka.